Ana neman tantirai, ana neman hadisai, ana neman hukumai, aka karɓi na ake ana an gama. Billahi lazi. Ko an isa a ja da mu? Mu mutanen garin muka ga dama gari guda sai dai a far wallahi. Yadda fa Najeriya nan gaba ɗaya ba ma lokacin mu muka ce ta hargitse hargitse a zafi.
Allah.
Allah. Ai mu abin tsoro ne.
To wai me ya faru ba ni isa mana.
Duk inda muka zagaya, duk inda muka zagaya jama'a. P P P S P P P P S P. Jama'a sun damu, mun za mu kwato jama'a yancin su. Billahi lazi.
Bari.
Daji, wayo. Ai, wallahi kaɗan ma ke na gani. A yanzu wannan ke da zai zazzage. Billahi lazi, ɗan zai zazzage. A'a. Dan. Na'am. Wannan muka je PPP S na ya
Saboda ma ji da na yi ya kai ma wannan duka rafatin. Wai mai gida hauka kai ko taɓuwa ne ya same ka ko wani zaktuwa.
Tabbas ne.
Yawwa.
Ba tabbas ne.
Sai da ba.
Eh, tabbas ne.
In ban da haka ka zama ɗan tsiya ko kaza suka zo da baki. Kai mai gida mutumin nan ran nan na je ba mu da abinci, ni ma kai na da na je na kai masa kuka ya ba mu abinci.
In dai buhun masarar nan ne a mayar.
Ya ba da 20, ya ba da ya ba da 30,000 a ka maka, ya ba ni 20 mai gida.
Amen, amen. Ai na haka yi so nake sa na
Shi ne fa muka da haka. Mai gida yanzu da dai a gidan haya muke. Wallahi mai gida ka tuna sanadin mutumin nan. Mai gida wallahi rayuwar mutum baya yi wa mutum hassada. Duk mai yawa wani hassada fa ba zai fito ba. Yanzu ko na ku kuke in an gan ku to an ga mahaukata.
To,
Ana tsoron ku tsoriyar duniya ba dole kai da su yau sai na ka zaga a ce muku ana yi ba. Ai ba lallai ne a ce ana yin ba.
yanzu Alhaji Isi yanzu zai zama sarkin kasuwa, ni sarki na ki.
Ba ku san mun bakin nan kana aika.
Ni ne fara ruwa.
An fara na ruwa. Ka mun baki ba da shi.
Kan ki da kunna. A'a, sun yi na ƙarshe wallahi sun yi sai bala'i.
Ta ba da Allah ka kai shi. Kana ba fara kai banda bakin dan Allah kuskure bakin magana da kai.
Ba mara kunya. Ya ce kuskure wa kunya.
Da Allah kuskure da Allah an ka isa ka faɗa. Kai har wani mutum bawan Allah nan yanzu fi sabilillahi ta abin da mutum yake ai in ka naɗa shi mulki in dai zai bi nagari Ubangiji Allah ma na mutum.
Da man fa igiyar ki da ya ta fara ta gyara ina zuwa gyara gyara.
Ta tita garan ta shiga
Na dai gaya miki
garan ta tita na ma amfanin aure na da kai.
ta
Ba garan jama'a ka ta kai Allahu akbar.
Allah
Ni dai igiya ta ba gara ne ma za ta ci ta ba. In ya so tsanya ne ma ko gazo a cikin ƙasa za ta ci.
ta ke nake ta ke an sake dan Allah
Ni ma na sake ci.
ba ki ji ba.
Eh ban ji ba.
Tsaya.
Fito. Ka gani? Ka ga wani kwandon bala'i ne zai afku? Ka ji? Na faɗa sai na ci kuma ni ina son sa ina ra'ayin sa Allah ya naɗa shi zai
Me zai
zai zai na faɗa zai ci.
ta ke zai ne
Da shi kowa ma ya ci shi in Allah ya ce yana da kai uban kowa ma ya ci ka. Ba ya ci in Allah ya ce yana yi da kai uban kowa ma ya ci kan Ubangiji ya zaɓe shi da san ɗan adam fa kawai sai naka karera ne. Ubangijin da ya mutum da ya kashin yinsa ba sai kai mai zama da shi kun wahalan da ɗan nan yake musu.
Ba a yi da shi sai a yi kuma Allah ya nuna mana wannan shekarar ba za a yi da shi ba, jama'a sun nuna mana wannan shekarar ba za a yi da shi ba. PPC PC ki saki dan Allah ki saki mara kunyar banza mara kunyar wofi.
Ya hau na ɗaya ya hau na biyu sai ya hau na uku kuma sai ya yi komai sai kuma da
Waɗannan masu baki duk guba da kai da yau sai na ɗan rasa tafiyar kan ma. Wannan
Me ma za a yi da shi? Gayyan na ayye. Haka ina nan za a dani kuma na ce sai ya yi cikin hukuncin Allah. In kai ne Allah.
Kuma suna nan sun dage kan da fata musu su karya mu. Da haka dole dai za mu laluba mu lalubo mu hangi lagon su domin mu tsoro mu kai ga nasara abin da muka sa a gaba. Bai lafiya ko kowa.
Maganar Alhaji Naka?
A lokacin da ka jam'iyyar su gaba ɗaya sun ba su muka saka a gaban su mu ganin karya. Tunda mu jam'iyyar mu muka sani ba. Ko kuwa?
Ido ba wai Alhaji Cinnaka ba. Ai mutum biyu ne da Ibro da yau sai ko ba a ta tashi. Don ko Ibro yau a ce a wajen kamfen jin shi ne magana ya kai ya shugaban tsohon shugabanmu mai gari kai ƙarya ne sun dai ina nan.
Ai kulu ka manta da malam bawa ne?
Ina kula da malam bawa da malam bawa amma shugaban tawagar an yi buro ne Ka fahimta?
Da gurin shugaban tawagar tabbas.
To amma ni da Ibro akwai biko in sha Allah.
Tabbas insha Allah kuma kamar
yadda shi ne yake zagon ƙasa yake munafurce munafurce to ai ka tuna suna na ni ne ka da farko da Allah rahma Malam Muhammadu Shehu Musa ila Jafar Tanimu Sufi ko ku bar da Sudan ne ina ka fito sai ina za ka san wallahi ka bar ya ma mun ga shekaran jiya mun ga jiya kuma za mu ga ya gama ga goben Allah ko me aka yi gurin hukari ya yi siyasa a cikin ba ko ba wannan magana
daga ina
Ban ga tsohon garin ku ba. Ko kai tsoro da zai za alherin kake kafawa. Ko ba haka ba? To amma magana guda ɗaya da zan ja hankalinku a kai ita ce. Tunani Alhaji Cinnaka da su Ibro ba shi ne a gabanmu ba. Ko ba haka ba? Kada mu kawo su a gabanmu. Idan Allah ya ɗau mulkin nan ya danka a hannun Cinnaka, fa ni'imar sai mu taya shi addu'a Allah isa ya kasance mutum nagari. In sha Allah ko kusa da shi ba ta zuwa. Ko ba haka ba? Saboda haka mu dai mu tashi ka'in da na'in, walau dare, walau dare, walau rana, a yi kamfen a jaddada wa mutane manufofinmu da irin abubuwan da muke ɗauke da shi wanda za mu zo bai.
Idan Allah ya sa su haka ya fara bai da jama'a aka kuma da wannan nan Allah ya ba shi. To Allah ya zaba mana abin da ya
Ni ma yi ɗakin ganin ɗan taka mutum. Abin da za a yi kenan kuma Allah ya mana zaɓin da ya
Allah ya mana jagora a wannan al'amari. Don komai ka gani na Ubangiji da badari.
Wani da gida.
An gaba. Na ɗauka ya yi.
A ba zai ci. Ai mai gida dole ne. Hajiya Binta. Hajiya Binta. Na? Kuma da wani barci kike wallahi da na ɗan kwanta.
Harkokin zai mutum riga sun haɗu sun yawa.
Ai da dole ne tunani akan wannan al'amarin haka. Kasuwancinka ba wai ba ka da shi ba. Allah ya jawo maka mai gida. Me zai kai ka je ka shiga harkar siyasa? Fisabilillahi, me zai kai ka je ka shiga harkar siyasa? Gaskiya mun abin da ka wannan mai gida ya damu mu gaskiya bai dace ba. Gaskiya ne wannan yaya a maganar nan gaskiya mun dama abin yana mun ciwo amma da mun je kan faɗa ba saboda na ji biki magana ba. Gaskiya Alhaji ina ne baka ji ba duk ƙasashen duniyar nan iya gwargwado duk ka riƙa ka ganin abubuwan da mu ba mu taɓa zuwa ba sai wannan da kai ta da kai uwar gidan nan ta sai ranar ina sa rai zan ji amma ka zo ka ɗau kanka ka wani faɗa raka siyasa yadda ta sama ta kasa kawai ka tsindima kanka a wata harka ta siyasa. Eh, saboda alamun ran mun wallahi tallahi ban ji daɗi ba sai dai kawai ka yi magana ne ban ji ya ta faɗa ba shi sa nan shi kuma ta faɗa ku gaskiya wallahi ma kaina ban ji daɗi ba.
A Hajiya Fati, Hajiya Fati Binta, ina so ku saurare ni da kunnen basira da Allah ya muku, kuma kalle ni da idon basira wanda Allah ya muku. Ina so in nusashe ku wani abu guda ɗaya. Na yarda hakika ni ɗan kasuwa ne, ba fariya ba, kuma ba ina so cewa nuna wa jama'a ne wani shahararren ɗan kasuwa ba ne. Akwai wanda suka fi ni, akwai wanda suka yi ni. To amma wannan al'amari in ba ku manta ba, tun na riga na gaya muku. Ni ba sa ni na je ina ra'ayin siyasa ba, tun da muke da ku ba ku taɓa ji na fita harkar ko gurin zaɓe ne na je na da sunan siyasa ba. Wakilai suka zo suka same ni akan wannan al'amari, su suka je suka tattauna can tare da shauran jama'a masoya, suka ga ni na cancanta ga wannan al'amari domin mutunci da wata karama tawa ta fi a ce na shiga wannan al'amari. Suka zo kuma suka same ni, ne suka same ni da wannan magana, ni na nuna ba zan shiga wannan al'amura ba. Nake ba zan yi wannan al'amari ba. Suka ce min dan ne ai su tunan har sun fara yaɗa manufa a gun jama'a, kuma sun ga goyon baya na jama'a da nuna farin cikin su wannan al'amari, suna ga an riga an same shi ma an gama. Ya zan yi? Abin da nake so da ku, ku ɗauki wannan abu kawai ku riƙe shi, ku yi mana addu'a Allah ya mana jagora cikin wannan al'amari. Ƙananan magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu
Ha?
alaikum.
Ibro, Ibro. Ya kama da jama'a.
Muna nan muna yi. Muna nan muna yi.
Ya yi Ibro kama kai tare da ni.
Wallahi.
To, da shi. Hajiya da shi, da za mu ɗan ɗan Ibro. In ya sai mana. Ya ne ko ba wani a ne abin da wannan
Kuma da ku tsoron ita kuma ita kuma
mutumin da yake mai gidan ku jagora a kan jagoranci a kan harkar al'amari.
Ka ga musu baki za a musu ba.
Allah ka wani da
Na ga harara ta suke yi. Ko kuma amma in tana rara ma ai tana rara da kuma su.
Ibro ba ajiye wannan.
Inda haka muke da ga ma sun da gidan su mun sanin da uban mai sanu.
Abin da nake so na sai idan su ba kamar yara ne ba su mallaki hankalin kansu ba, sun ake kan mallaki hankalin kansu.
Kuma ya ka ci kowa sai ya fi su ba su baki. Ba ma wannan. Amma wannan da tana da ta sa da ta sai su da sai ta san duk da wannan ba ku gurin sai da kuma.
Wai yanzu a haka, wai yanzu a haka take. Haka ga wurin tona tona da ta wurin.
Duk ranar da ta fito ba ta ta.
Ya ka kuma magana ka mutunci aka sa a gaba. Ya za ka sa aka biya mata? Sun za su fita su je su wannan al'amarin su ne dai ko kuma ne dai. Yanzu ji nake yanzu nan kake kawo min wasu maganganu wanda yake ni na daɗa na nazari akan magana. Ta je Saudiya, yar uwarta ta je akan na je waje da yar uwarta ƙasashen waje ba ƙasar Saudiya, mun je da ita wata ƙasa take so ita ma sai an kai ta, nace ta kwantar da hankalin suna kai ta. Sai ke tafiya. Yaya harkar jama'a ne ake buƙata shi nake so kawai ka min bayani.
Jama'a yanzu abin wannan sun
Haka ce kike
ko ina jama'a an gama da su.
To
Amma ni ko an harare ni ma ba ni aka harara. Wallahi an harare uwa ni ware ware. Wallahi.
baka ga haƙura ba kenan.
A na kula wa a gara faɗi ga kuma tun da tare muka taso. Ta harare uwa ni ware ware.
To ka yi haƙuri duk wannan ka mu sa abin da yake
Ta shige. Ta shige. Alhaji magana
Hajiya Binta. Hajiya Binta.
Na? Alhaji.
Mu ga wasu kuɗi a bayan durowa na cikin wata leda ruwan ɗorawa. Da na yanzu na shigo da su.
To.
Kun go?
To.
Yanzu kamar me da me kake ganin za a sa?
Yo, a dai kawo wurin ka
Za a buɗe ɗari za su yi?
Za su ɗan kusa dai. Za su ɗan kusa.
To yanzu abin da nake so da kai. Magana 100,000 ka ce sun yi kaɗan. Dama naira 200,000 yanzu na karɓe su biyan bashi. Da Allah duk abin da ya kama ga su kamar harkar
Sabulu a kan duk wani abubuwa da ya dace wannan za a ja hankalin jama'a a raba musu a sami biyan bukatun nan kun fi da sanin ta ga ko ne ido duk kuma ya kuma bayan wannan kar da duk wani ido. Allah ya taimaka. Allah. Allah mana jagora.
Al'amarin duniyar nan yanzu ba su ya zama sai addu'a.
Kuma kenan da kuke cikin gari. To mu fa abu fa riga da alala.
To wasu zama a cikin garin mai amfani sa.
Ayo ai kuna da labarin wani abu. Mu kuma mu san ba abin da muka sani kai dama dama ma ni da muke shigowa gari. Da na shigo gari zuwa za a ji labari sai ni ban ji komai ba. Abubuwa duk sun tabarbare. Sai dai kawai Allah Ubangiji ya kawo mana canji. Eh, Allah ya canza mana.
Wannan shi ne abin da za mu kawai.
Yawwa shi ne kawai.
Dan addu'a ita ce takobin.
Haka ne.
Salamu alaikum.
Haka ne.
Wa alaikum salam. Kulu.
Eh, sannu kulu.
Wa alaikum salam. Kulu ya gaji. Kaka muke kaka iyalinka.
Kulu ina gajiya. Ya gida lafiya aiki. To madalla. Sannu sannu kulu.
Ya harkoki.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gari.
Lafiya kan.
Ya ruwa.
A ruwa ya gyara.
To madalla.
Madalla.
Sannu sannu.
Ka san mu yanzu lokacin nan da inda a gan mu.
Haka.
To fa da abu mu muke tafi.
Eh, maganan ɗan takara ba?
Oh to.
Eh, ka san an fara kamfen.
Kai don Allah.
Wallahi. Ai an yi nisa
Da kamfen.
Da kamfen.
Amma kulu ba ku kyauta ba.
Ba haka na ne
Haba. Ashe an fara abun nan kulu. Ko a raika ma ruga gemu a je a gaya mana saboda Allah ni nake tambayar malam labari. Ishe duk abubuwa dai shiru kake ji.
Gaskiya ne, ba haka ba ne.
To.
Yanzu zuwa na ni kaina.
Kafin wannan tukunna.
To.
Kulu ya a zaɓo mana na kirki fa, ka a zaɓo mana bargudu fa.
Allah sarki ma da.
Yawwa.
Ai yanzu ganin da kamun. Na zo da kyawawan manufofi ne tare da jigajigan misalai a kan ɗan takararmu wadda ku sani.
Ana son.
Ai ba boyayye ba ne. Mai gari.
To.
Mai gari mutum mai gari ɗin nan.
Ai ya sake tsayawa. Mutum ne waɗanda aka san halinsa, a san
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu, an zuwa. Gida da sannu, an zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
An zuwa.
Assalamu alaikum.
Sannu ɗan gida da ina gajiya, an zo lafiya, an zo lafiya.
Lafiya madalla.
Sarki daɗe sannu.
Ah, wato kaya tsinke bakin kama.
Sannu sannu.
To alhamdulillah.
Bayani nake a kanka. Kowace waƙa tana da daɗi amma an ce bakin mai ita. Saboda haka Alhaji.
Eh, ai sai a ci gaba da musu bayani.
Ai, kamar yadda shi kulu ya riga ya muku bayani, kuma maganganun nan duk da ake na harkar zaɓen nan abu ne wanda ita kun riga kun san shi. Kuma ni ɗin nan ba baƙo ne a wajen ku ba, domin dukkanin ku jama'a ta ce, kuma duk irin abubuwan da aka yi min a zaɓuka na baya wanda na kai da nasara na san duk da gudunmuwar ku a ciki. Kuma abubuwan da nake yi a ƙaramar hukumar nan abu ne wanda ina gashi nan a zahiri ba a baɗini ba, kuma sun san shi.
Haka ne. Zahiri ne, haka ne.
Kuma wannan sake dawowa da mai domin tsayawa wannan takara kan sake komawa kan wannan kujera ba don komai ba ne sai don kishi. A tsaya a yi muku tukuru. Na ɗauko ayyuka da dama wanda idan ba ni ɗin ba samun wanda zai zo ya ɗauki waɗannan ayyukan don kyautata muku zai zama abu mai wahala.
Haka ne.
Shi yasa ina kira a gare ku da kamar yadda aka mara min baya a wancan ƙarni da ya wuce, a sake mara min baya a wannan lokaci.
In Allah yarda.
Kuma ita sha'ani ko ba haka ba, zo mu leƙa.
Haka yake.
Idan akwai kaga dai na farko ina ba so mutumin nan shi ya sa muka zama 'yan birni.
Da idan muka ɗauki kayan nunun mu kafin mu kai kasuwa, in mota ta zo wannan satin ba a ƙara ganin wata mota sai sati ne.
Kwarai da gaske kulu kai.
Amma yanzu ba ga mu ga wuta mun zama wani.
Ba fatin ya ba kafa ba. Mu muna da ɗan abubuwan da suka dame mu, ko da yake mun san wato gwamnatin ka gwamnati ce mai adalci, amma muna da matsaloli wadda ba za a rasa ba, irin su kwalabatai, irin maganar wadatar ruwan sha, ga su nan dai abubuwa. Wannan shi muke so mu maka tuni, kuma ka san Allah ya tabbatar da annabi baya magana sarrafa la yantiqu an hawa in huwa illa wahyun. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا قوة، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا اللهم محمود الذي وعدته. Ranka irin. Na'am. A gurguje tun da lokacin sallah yayi. Wa'annan su ne damuwanmu. Kuma abu na ƙarshe, ni ina so in saka albarkacin bakina. Ya kamata ka lura da abubuwa kamar da yadda nake yawa gwamnati mai adalci. Annabi yana cewa man waliya alaihi amrul muslimina fa shaqqa alaihi shaqqa Allah alaihi. Duk wanda aka dora masa wani al'amari na musulmi ya matsa wa musulmi ya zalunce su, annabi yana addu'a yana cewa Allah kai ma ka matsa masa.
Ka ne malam.
Ni wannan shi ne abin da zan ce.
Kuma rai daɗe gaya miki in Allah ya sa wannan abu, Allah ya sa kin hai kin shi. Kin ga wancan lokacin an je ƙauyukan mu, an je an samu tanki da ruwa. An kira wasu daga shiki, daga ko daga ina ne aka kira su, ba lokacin ki ba ne, bayan kin tafi ne. Aka zo aka ragargaza wannan tanki. To dai ina tabbatar maka yanzu rijiyar ma ruwan dai kafin a shashi ma da wahala. Don Allah in Allah ya taimake ki kin haye wannan tanki, don Allah a ɗora shi, saboda shanu suna samu suna sha, jakuna suna sha, mutane suna sha, amma duk an ji an ragargaza shi. Kayan abin ma sai daga wancan unguwan nan, can ma a wancan unguwa, nan ma a wancan unguwa. Don Allah da Annabi ya taimaka.
To ba san sha Allah yalla bai da kansa ya ɗau alƙawarin.
Allah na albashin yalla bai na ci masa albasa. To wannan tanki da kake magana insha Allah ba ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya uku za a yi kuma duk karkarar take nan ɓarin. To sai an ko ina an karkafa musu irin wannan tankuna. A kuma yi musu burtsatse insha Allah.
Kawai kan kuma shi wannan aiki ai ƙari shi. Gaskiya Allah ya sa ya sake haurawa kaga sai ya ƙara.
Allah ya Allah kuma ki je wurin ki gani ko nuna wancan kansila ita ta sa aka ragargaza tanki.
cikin wasu da To malam
To ya ba gaskiya ba. Allah ya saurara ne sallah ba.
To dangane da duk waɗannan kuke-kuken ku na ji kuma na yi na'am da su, kuma insha Allah wannan babu shakka zan aiwatar da duk
Allah ya kiyama.
Dan ni ina son ma a yi maku dam, saboda ka zo ku akwai makiyaya da yawa, kuna da buƙatar dam a wajen nan. To in Allah da za a yi dam bayan wa'annan tankuna da za a gyara.
A yi noman rani kuma a ba shanu ruwa ne gaskiya ne.
Suke tsara ma kai mu tsara ma ai sai mu sallah ma. Allah ya taimake mu. Na gode fa.
A daina ko Alhaji Muhammad kawai. Kiyama? Kiyama. Kawai. Wannan gona, mutum da ya sa a nuna kuma ba gurin nan. Ko da kun zauna ko sai. Ibn wani fa. Wani fa.
Ne. In ba ka san zama ta za a gani.
Abin nan tuwo na mai na ne.
Ba su to. Wannan na sun ɗan azumin ne.
A kan sa a mana rabon kura, kar a mana rabon kura kuma. Kar a mana rabon
Ka san an samu? Nace ka san an samu? Ina da shi ne ba.
Eh, gani sai yaro mai ba ba.
A'a,
Wallahi ba zai ba. Wallahi ba zai ba. Ko a mana bayani ya To.
Allah. Su ɗan azumin ne kayan ƙashi.
To.
Su ɗan yaji.
To.
Kana ji da kyau? Sun wannan. Sun same ni. Sun mutane ne.
To.
Sun iya da kuma.
To.
Sun Musa Santana.
To.
Da garkuwa.
To.
Da ajibi.
To.
Duk da ba su ba ma na duk ana kusa ne.
Wai tambaya ɗaya ita ce Ibro. To, wannan kuɗi a yaya suka zo mini ko ba a nan wani ɓangaren don mai kamata mu ci abu mu san inda ya sa gaba ba shi ne ni abin da nake so yanzu don ƙwallo ba ka sai da hujja ko magana don
Ai mana bayani Alhaji ya bayar.
To yake a raba mana ba
Yake sa ma yake a raba jama'a amma bai yi bayanin mu ba. Wannan na ba ku na ba ku ne don kowa ya bakin sa ego.
Ina ma
Abin ai bayani za
da ba wata ma ajiye su Allah ya kawo su sai mu tambaye su ne
Ba ma wani magana da ya mun ya riga ya san mu kuma
Ba shi ne zaman ofis ɗin ai.
Kuma za ka ba da ta hamma ba.
Duka ɓangare na gama.
To, a ne kayawa da baki ɗaya sun yi tafiya.
Ka samu wani abu.
Lafiya.
Jama'a mun bin mun rarraba musu abin da ka bayar a raba. Amma matsalar da suke nema ta taso Alhaji ko kuma ke ciyama kawai.
Ka sa ne.
Akwai matsaloli. A unguwar waɗannan akwai wasu marayu wanda ya cancanta a ce an taimaka musu. Aka ya raba su nan ma da mijinta iya kamata ya ce an kai mata masara ko buhu biyu.
A yi kuma da kuma makawon da ya faɗa rijiya shi ne kan
Ba shi kuma wani unguwar sa akwai marasa lafiya wajen mutum shida.
Matsalar bayanin
Kaka da uku wata ta yau wallahi Allah ya ka ne.
Kakar ta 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 kuma mace ne ko kai ne ba.
Ai kaka na masa ce
Ku saurara.
Ai kuwa. Kuma sai kan naka da irin su ma har ba ai ba ka mutu ba
Na ce ku saurare ni. Ba wani abu ne isa nake ku saurare ni ba. Harkar nan fa duk wata jama'a da za ta min jagoranci a cikin wannan gari ko ne ido na ko ne komai. Kuma ni da kaina na gaya muku harkar nan duk wani abu wanda ya shafi harkar kuɗi ko taimakawa don mu ga mun cimma burin mu. Hakan mu ya cimma ruwa mun samu wannan shugabanci da muke nema. Na ce in dai harkar ta kuɗi ce duk abin da ita so kan haɗa tantama a zo a shaida mini. Kuɗin da nake da su a waje ba ni da su a gida Najeriya. Akwai abokina da yake mun faɗa don ni ga manyan bankuna da muke da su a cikin gida zai riƙa ɗiban kuɗi na kawo waje. Wata ƙasa nan da Venezuela harkar kasuwancin ne ya haɗa mu da su in na gaya maka kuɗin da nake da su a bankin babban banki na ƙasar sai mamaki. Yau gaba ɗaya na waya nake gaba ɗaya na ni manajan da yake manajan bankin gaba ɗaya na waya nake gaba ɗaya zan dawo da akawun dina na ƙasar gida Najeriya. Don kuma saboda ta ƙarfi. Wannan bayani da yake na wannan marasa lafiya da dukkan al'amura da suka sami. Duk inda aka irin wannan al'amari wannan mulki kun san ba in muka riga muka hau wannan abubuwa duk mai sauƙi ne.
Kuma Alhaji.
In ka kashe miliyan 10 kana da hanyar kuɗin miliyan 30 ba.
Wa Alhaji. Ga wani abu ɗaya da za ka yi ka farko. Ka nuna mana kai ma kana goyon bayan. Kamata yi a cikin bankunan da kake ajiya kamar da ka mana banki ɗaya wanda mu ne kawai za mu je mu kashe kuɗin da ya ba da ba.
Ina da wata.
Ka ba mu littafin mu ya da mu cike.
Sai saurara, zan ba ka a rubuce kuma zan ba ka sunan bankin.
Mu dan wani gaba ɗaya ne. Yabba.
Ina da bankin, asistan manajan bankin amini na ne sosai, Zenith Bank. Yana nan, suna da branch a ko'ina, a nan Kano ma suna da shi. Saboda haka duk wata harka ta kuɗi kun je kun nuna musu ƙarfi na irin duk abin da kuke nema, in Allah da za a fitar da shi. Wannan shi ne da zai sauƙi. Kan tura ku wata jiha ko kan tura ku san wani guri wanda za ku wahala ɓangaren kusa.
Amma da ka mana banki. A ce wannan banki ne wanda ni in zo yaga, yau ke in zo yaga, bawa in zo yaga.
A raba wa jama'a.
Yabba.
Kaga ba da wani abin yana son hankali, yana son hankali ma ba kaga sai
Ya al'amarin da kuke gani.
Ko da yana yawan
a saki layi.
Wai ya kuke ganin al'amarin nan, tafiyar ya kuke ganin ta?
Yanzu abin da za a yi
Alƙawarin nan Alhaji yau ke yan wasu matar koko.
ba ta ko kaga da yadda ka san ne sai a na ba ni sama aka ba ka zo wani labari ba ma. Jinjiri aka haifa kan gangare yana durowa wanda ake cewa suna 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 a kuka sai kuka sun nasa.
A kuka, sai kuka ya riƙa alhamdulillah.
Ni game da mun tun da kasan nan fa ni ne yanke hukuncin ma fa kawo kujerar nan mai dindo.
Da ka nuna ma a mafarki, ba aka nuna ma a mafarki. Na da ka san ko mutum jan fanki ne. To sai ga Alhaji abin da gida an masa jan fanki.
Alhaji, na abin da nake so da ku, zama bai same ku ba.
Na
Al'amari ne wannan wanda muka ɗauko shi ba ƙarami ba.
Alhaji.
Har ka ce wannan wata za mu yi ta da naira domin haɗa mu cimma ruwa. Ba zama za ku yi ba.
Za mu gaba. Za mu zo mu same za mu zo mu same ka dai.
Aiki ne kuma ka sun kuma duk wata harka ta kuɗi a zuwa
To, ƙarfi ma wannan karin bayan kuɗin ce mun.
Mun dace ba
Ita lafiya.
No. Kun san wani abu. Abin da yasa nake tura shi ina shiga, nake tura shi ina shiga. Kuna ji da kyau? Alhaji nan fa da fa da kuɗin nan fa da yake yi. Ko fa ci ba sauraron mu zai ba.
Ya kan ji.
Da haka nake an ga shi ita babu kuɗi mu gyara kan mu tun yanzu.
Wai yanzu baka sani.
Kuma
Wai yanzu fa idan bai ci ba ya za a yi?
mu ba mu ci ba. A rubuta aka yi mu ci, a rubuta aka yi mu
Sai ban da kwambar ma haɗa ce ba ya nuna mana test ɗin banki.
Ai kuma ba ka ji shi da ita turai ta ake cewa shi ko nawa ne zai bayar a kai. Tunda ya tabbatar an kashe ba a kan gari.
Za a kashe. Kaji fara can yana waje bai san.